الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa musulmi masu kallonmu a wannan farfajiya mai albarka na karantar da fiƙihul malikiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan farfajiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba da inda muka tsaya a wannan littafin mai albarka, littafin Irshadus Salik. Mun tsaya a cikin babin ko a fasali na ainihin hukuncin jinin haila. Mun yi magana akan yarinyar da ba taɓa yin jini ba, yanzu ta balaga jinin ta ya zo. Malamai sun yi aƙwal, maganganu guda uku a kanta. Wani malami ya tabbatar da cewa in jinin ya zo za ta kula da tsararrakinta, ma'ana sa'anninta waɗanda suka balaga tare. Idan ta ƙetare su, to akwai maganganun malamai. Wani malami ya tabbatar da cewa za ta wuce zuwa kwana 15. Wani malami kuma ya tabbatar da cewa za ta ƙara kwana 3. Wani malami kamar Ibn Ziyad, shi kuma ya ce ta taƙaitu a bisa al'adan ƙawayenta wanda suka ainihin taso tare. Wannan wacce ta fara kenan. Wa fi mujawazatil mu'tadati adataha riwayatun. Wannan riwayoyi guda ukun ya tabbata cikin wacce ta ƙetare al'adanta. Ita tana da al'ada, ba yanzu ta fara ba, akwai iya kwanakin da ta saba take yi. Yau da jinin ya zo sai ya ƙi tsayawa a wannan adadin kwanakin nata. To ita ma wannan riwayoyin na malamai da muka faɗa na baya, ita ma ya tabbata cikin hukuncinta. Kaga kenan ita ma wasu malamai sun tabbatar da cewa za ta ainihin wuce zuwa kwana 15, wasu kuma sun tabbatar da cewa za ta ƙara kwana 3, wasu kuma sun tabbatar da za ta taƙaito al'adanta kawai ta dakata. Summa hiya mustahabatun. Sannan ita wannan mata wanda ta ɗauki ɗaya daga cikin akwal ɗin nan, in ta ɗauki cewa ta je zuwa kwana 15 ne in ya wuce kwana 15 ɗin, ko in ta ɗauki ta ƙara kwana 3 ne in ta ƙara kwana 3 ya ƙi tsayawa, ko in ta ɗauki ta tsaya al'adanta ne in ta tsaya al'adan nata kuma jinin ya ƙi tsayawa, to hiya mustahabatun, ita ta zamo mai jinin cuta kenan. Wa hiya mustamiratu tahara, ta zamo abar shuɗarwa tsarki kenan, ma'ana ta zamo tana kan tsarki, ga jinin yana zuwa amma sai mu ce ya zama jinin cuta. Yanzu hukuncin ta hukuncin mace mai tsarki, duk abin da mai tsarki take yi ita ma za ta je ta yi, sai ta nemi magani. Wannan jini ya zamo na ciwo kenan, ba jinin haila ba. Illa an takuna mumayyizatan, sai dai idan ta zamo mai rarrabewa, za ta iya bambance tsakanin jinin cuta da jinin haila. Fata amalu alama taqaddama, sai ta yi aiki a bisa abin da ya gabata inda tagayyuri dami, yayin canzawan jinin. Idan jinin cuta yana zuwa, duk lokacin da ya canza ya zama na haila, sai ta auna ta gani tsakanin wancan wanda ya canza ya zama na cuta da wannan wanda yanzu ya canza ya zama na haila ɗin nan, idan bai kai kwana 15 ba, wannan din ya zama mahaɗin wancan. Idan ya kai kwana 15 kuma, sai mu ce wannan na biyun sabon jini ne, ba mahaɗin wancan ba ne. Inda tagayyur dami, yayin canzawan jinin, za ta yi aiki da abin da ya gabata ba da tsorin fasilin, bayan kwanakin tsarki da ya rabe tsakani, shine kwana 15. Wa man taqatta damuha, duk matar da jininta yake yanyankewa, yau in ya zo gobe ya ɗauke, bayan kwana 2 ya dawo, in yi kwana 1 ya ɗauke, hakanan yana yanyankewa. To yanzu a nan sai mu ce fahim kana sani, idan jini na biyun yanzu da ya yanke ɗin nan, idan na biyun da ya dawo ɗin nan ya zo ne ba da tsuhurin tamin, bayan tsarki cikakke, ma'ana bayan kwana 15 cif sannan jini na biyu ya dawo, to yanzu wannan na biyun fahaidun mu'tanafun, ya zama haila ne abun farawa. Ma'ana Idan tana idda, misali mijinta ya sake ta tana idda, tana son ganin jini uku, ta ga jini na farko da ya ɗauke, sai da aka samu kwana 15, ko da adadin kwanakin da ta saban bai ba ya ɗauke, in dai kwana 15 kaga an samu cikakken tsarki, sannan jini ya dawo, sai mu ce fa haidun mu'tanafun, haila ne abun farawa, ma'ana wannan shi ma zaman kanshi yake. Wa illa, idan ku bai kai kwana 15 ba, fahuma, su biyun nan, da wancan jinin da ya ɗauke da wannan wanda ya dawo kafin ya kwana 15, haidun, dukkansu suna zaman jinin haila guda ɗaya ne. Wato lafiƙu, kaga sai ta taro wannan na biyun zuwa ga wancan na farkon, hatta tabluga aktharahu, har ta isa mafi yawan kwanakin shi. Misali, dama tana yin kwana 8 ne, yanzu gashi ya zo a kwana 4 ya ɗauke, bayan kwanakin da bai kai kwana 15 ba ya dawo, za ta ci gaba da lissafi ne. Yanzu ta yi 4, yanzu wannan rana na biyar ne, da haka za ta lissafa har ta kai kwanakin al'adanta. Ko kuma in zuwa kwana 15 ɗin ne kamar wacce ta fara, har ta kai zuwa mafi yawan kwanakin jinin. Fa in zada, idan jinin ya daɗu akan wannan, fa mustahabatun, ta zamo mai jinin cuta kenan. Ta gama wannan lissafi, a iya lissafin ta tsakani bai kai kwana 15 ba, kuma ta lissafa ta cire mafi yawan kwanakin jini, sai mu ce to yanzu wannan fa ya zamo jinin cuta kenan. Wa taktasilu, sai ta je ta yi wanka na haila kenan, jinin haila ya kare. Wa tusalli, ta yi sallah, wa tasumu, ta yi azumi, ayyama inqita'ihi, to a kwanakin yankewan nashi, lokacin da yake yanyankewan, duk da aka ce ya yanke, ko da ta tabbatar da gobe ko an jima zai dawo, yanzu yana yanke wannan, dole ne ta yi wanka, ta yi sallah, in lokacin azumi ne ta yi azumi. Kuma mijinta ma zai iya, wato ɗau za a iya takanta, ma'ana mijinta ma zai iya saduwa da ita ko mai gidanta baiwa ce, a wannan kwanakin yanyankewan da yake yi. Wa alamatu tsuhuri, alaman tsarki dai, misali alaman ɗaukewan jini, aljufufu, shine bushewan kasanke, irin wannan abin da ake sakawa ya ɗauke danshin jini, irin ƙunzugu da mata suke na da, ko kuma yanzu matan zamani ne irin auduga da suke siya su saka ya ɗauke musu danshin jini. Idan ta saka shi ta cire shi babu alaman jini ya a bushe, to wannan ya nuna jini ya ɗauke kenan, sai ta yi wanka ta yi sallah. Awil qassatul bayda'u, ko kuma farar ƙasa. Farar ƙasa wani ruwa ne wanda yake fitowa a ƙarshen jinin haila, wanda in ya fito babu wani jini a bayan shi, mafi yawa a mata kenan. To shi ma wannan farar ƙasan in mace ta gan shi ya nuna cewa jini ya ɗauke, sai ta yi wanka ta yi sallah. Wa yumna'u wat'uha qabla ghusliha, an hana takan mace mai jinin haila kafin wankanta, ko da jinin ya ɗauke kafin ta yi wanka haramun ne mijinta ya take ta. Fa in fa'ala, idan ya aikata fa, jininta ya ɗauke ba ta yi wanka ba ya take ta, a fima, ya yi zunubi, ya yi laifi, amma wala kafarata alaihi, babu wani kafara akan shi a ka'ida na mazhabin Malikiya. Kawai ya yi laifi, ya yi istighfari, amma babu kafara dalilin yin wannan abin akan shi. Wala ba'asa bil istimta'i bi a'aliha, babu laifi da jin daɗi da saman jikin ita mace mai jinin haila, shaddatan alaiha izaraha, tana mai ɗaura kwarjallanta a kanta. Ma'ana idan ta ɗaure zaninta daga cibiya zuwa gwiwa, mijinta zai iya jin daɗi da saman jikinta. Wato jibarul kitabiyatu, ana tilasta bakitabiya alal gusli, a bisa wanka, li zawjihal muslimi, ga mijinta musulmi. Musulmi ne ya auri bakitabiya kamar Kirista ko Bayahudiya, tunda Allah ya halatta musulmi ya auri matansu. To yanzu ko da ita ta ce a addinin ta wanka ba wajibi ba ne, sai mu ce a matsayin mijinta bai halatta ya take ta ba sai ta yi wankan haila. Wajibi ne za a tilasta ta ta yi wanka, ba dan addinin ta ba, dan mijinta musulmi. Walhamilu, mace mai ciki, tahidu, da ta yi haila. Ƙa'ida dai da aka sani, mata masu ciki ba sa jinin haila, amma akan samu mace tana da ciki kuma jininta na haila ɗin ya zo. To idan jininta na haila ɗin ya zo, sai ta saurari zuwan, ta saurari ainihin adadin kwanakin al'adanta.
Fa in tajawazat ala adatiha, idan ta ƙetare bisa al'adanta, al'adanta da ta saba yi ɗin, yau tana da ciki sai jinin ya zo kuma sai ya ƙetare kwanakin da ta saba yi. Fal mashhuru an Ibn al-Qasimi, yanzu malamai sun yi maganganu akan irin wannan mata, amma mashahurin magana ga ainihin Abdurrahman dan Qasim da aka ciro to a wajen shi, yace in kana ba'da thalathati ashhurin, idan shi wannan jinin ya zo ne bayan cikin yayi wata 3, tamadat ila 15 yawman, sai ta zarce da jinin zuwa kwana 15. Ko da a ce al'adanta ɗin yana ƙasa da kwana 15 ne, kamar yanzu misali tana al'ada kwana 7 ko kwana 8, yau tana da ciki jini ya zo sai ya ƙi ɗaukewa a wannan kwanakin da ta saba, ta bar shi ya wuce har zuwa kwana 15 in dai cikin ya kai wata 3. Wa ba da sittati ashhurin, bayan cikin ya yi wata 6 kuma daga nan har zuwa kafin ta haifu, idan jini ya zo ya ƙi ɗaukewa, 20 yauman, Abdurrahman ɗan Kasim ya ce za ta zarce da shi har zuwa kwana 20, sai ya yi kwana 20 in ya ƙi ɗaukewa sannan ta yi wanka ta yi sallah. Wannan kenan. Wa ajraha al-Mughira, amma Imam Mughira ɗaya daga cikin manyan malaman Malikiya, wa Ashhab da Imam Ashhabu, ajraha sun gudanar da ita wannan mai cikin majiral ha'ili, magudanan mara ciki. Suka ce da mai ciki da mara ciki duk kawai za ta lura da al'adanta ne, babu bambanci tsakanin mai ciki da mara ciki wajen adadin kwanakin jini. Faslun, rabewa kenan, fin nifasi, cikin jinin biki. Ma'ana wannan fasali za mu karanta ainihin hukuncin jinin biki a cikin shi jinin haihuwa. Wasahihu, ingantaccen magana dai a wajen malamai, anna aktharan nifasi, mafi yawan kwanakin jinin haihuwa, mu'tabaratun, abun lura ne, bil awa'idi, da al'adun mata, malam tujawiz 60 yauman, matuƙar dai bata ƙetare kwana 60 ba. Kaga a nan ya nuna mana cewa kenan mace za ta lura da al'adanta, in ta saba kwana nawa ya saba yi mata, amma wannan al'adan nata in ba zai ƙetare kwana 60 ba, in ko zai ƙetare kwana 60, mafi yawan kwanakin jinin haihuwa shine kwana 60, baya ƙetare wannan. Wazahiru, zahirin magana a cikin mazhabin Malikiya, annal mutakhallila, jinin da ya tsakaitu, bainal wadu'aini, tsakanin ainihin haihuwa guda biyu tagwaye, haidun, wannan jinin haila ne. Ma'ana ta haifi ɗa ɗaya, kafin ɗaya ɗan ya fito ya kwanta a ciki, to jinin da zai zo a wannan tsakanin, magana zahiri ya nuna cewa wannan jinin jinin haila ne. Kaga kowane tagwai yana da jini na ainihin biki mai zaman kanshi kenan. Wakila, amma wasu malamai suka ce a'a, nifasun, jinin biki ne shi wannan jinin da ya zo bayan an haifi ɗa ɗaya ya zo ya ɗauke kafin a haifi wancan ɗan, suka ce jinin biki ne. Fatadummu ilaihi ma ba'dahu, za ta taro jinin da yake bayan shi, ilaihi, zuwa gare shi kenan, a haka za ta lissafa kwanaki 60 ɗin. Wata qabil ha'idu as-sawma, mai jinin haila za ta rama azumi, lassalata, amma banda sallah. Yanzu misali idan mace jinin ta na haila ya zo, za ta bar sallah, za ta bar azumi, amma in aka zo wajen ramako za ta rama azumi, amma sallan da ya wuce ta ba za ta rama ba, ya wuce kenan. Wannu fasa'u, mace mai jinin biki ita ma misluwa, kwatankwacin mai jinin haila ne, ita ma za ta rama azumi, ba za ta rama sallah ba. Fi ma ya jibu, cikin abin da yake wajaba, wa fi ma ya juzu, da cikin duk abin da yake halasta, wa yamtani'u, da abin da yake haramta, duka mace mai biki da mace mai haila duk daidai ne. Ma'ana ba bambanci tsakanin mace mai biki jinin haihuwa da mace mai jinin haila, sai wajen adadin mafi yawan kwanaki, amma banda adadin mafi yawan kwanaki sauran hukunce-hukuncen su duka ɗaya ne. Duk abin da aka hana mai haila an hana mai biki, abin da aka bada izini ga mai haila an bada izini ga mai biki, abin da ya wajaba ga mai haila ya wajaba ga mai biki, daidai da daidai. Wallahu alam, Allah shine mafi sani. Kitabu salati, mun gama da ainihin tahara gaba ɗaya kenan, yanzu za mu shiga littafin sallah. Yadkhulu waqtu zuhuri, lokacin sallan azhar yana shiga, bizzawali, da zaran rana ta gushe a tsakiyan sama. Wahiya ziyadatu zilli, shi zawal ɗin ta'arifin shi shine daɗuwan inuwa, Ba da ghayati naqsihi, bayan ƙurewan raguwan shi. Kaga kenan akwai abin da ake cewa zillu zawal, inuwan da ranan yake gushewa a kan shi. Inuwa baya karewa gaba ɗaya a mafi yawan nahiyoyi na duniya, sai dai inda zaka gane zawal yayi, inuwa idan rana ta hudo zaka ga inuwa yana da tsayi, rana tana ɗagawa inuwa yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa. To daga lokacin da kaga ya daina raguwan ya fara ƙaruwa, to daga wannan lokacin lokacin zawal yayi kenan, lokacin azur ya shiga. Wa akhirul ikhtiyari, ƙarshen lokaci na zaɓi na lokacin sallan azuhur daga wannan lokacin zawal ɗin, iza sara zillu shaksi mislahu, idan inuwan mutum ya zamo daidai da tsayin shi, ba da zilli zawali, bayan inuwan da rana ya gushe a kai. Daga lokacin da rana ya fara ainihin ƙaruwa, za mu ce daga wannan lokacin azahar ya shiga, lokaci muktari, lokacin da aka fi zaɓi. Daga nan kuma har zuwa lokacin da inuwan kowane abu zai zamo daidai da tsayin shi, bayan ka cire inuwan da rana ya fara karuwa a kai, to zuwa wannan lokacin shine iya lokaci abin zaɓi na sallan azur. Wa huwa awwalu waqtil asri, kuma wannan lokacin shine farkon lokacin la'asar. Kaga ƙarshen lokacin azahar muktari shine farkon lokacin la'asar muktari, babu ko second a tsakaninsu. Wa akhiruhu, ƙarshen lokacin la'asar muktari kuma mislaihi, lokacin da inuwan kowane abu zai zamo kwatankwacin shi biyu. Bayan ka cire wannan inuwan da rana ya gushe a kai, idan ka auna tsayin abu, ka auna inuwan shi, sai kaga ya baka tsayin ainihin abun guda biyu, to shi kenan sai mu ce daga wannan lokacin muktarin la'asar ya fita har zuwa faduwan rana kenan. Wal magribi, ma'ana daruri daga wannan lokacin har zuwa faduwan rana. Wal magribi, lokaci muktari na sallar magaruba kuma bilgurubi, da zaran rana ya ɓuya, da zaran rana ya fada ya ɓuya, an daina ganin rana, lokacin magaruba muktari ya shigo. Muqaddaran bi fi'liha ba'da tahsili shurutiha, ita magaruba ana kaddara mata aikata ta ne bayan tabbatar da sharaɗanta. Ma'ana ita magaruba lokacin ta bashi da tsayi. Idan rana ta faɗi muka ƙaddara iya sharuɗan sallah, idan mutum ya gabatar ya zo ya yi sallah, mutawassiɗin mutum ba mai nauyin jiki ba, ba mai sauri ba, misali bayan rana ta faɗi muka ce yana da janaba, ya je ya yi wanka, ya zo ya tufatu da tufafin shi, ya zo ya tsaya ya fuskanci alƙibla, ya yi sallah raka'a uku. In an cire gwargwadon iya lokacin da zai ɗauke shi na wannan aikin, sai mu ce iya lokacin muhtarin magaruba ya wuce kenan. Wal isha, lokaci muhtari na sallan isha, lokacin da aka zaba mata aka fi zaɓi, ma'ana lokacin da in ba wani larura ba ne lalle ne kai sallah wannan lokacin, shine ma'anar muhtari. Bi gurubil humrati, da ɓuyan wannan ainihin ja na shafaƙi ɗin ne. Akwai abin da ake cewa ainihin shafaƙi, wanda in rana ta faɗi za ka ga wani haske daidai gurbin faɗuwan rana. To wannan ja ɗin yana ɓuya, in ka ga babu shi to lokacin isha ya shiga kenan. Ila muntaha thulusi, har zuwa ƙurewan ɗaya cikin ukun dare. In ka auna daga faɗuwan rana zuwa fuduwan alfijir, ka kasa awoyin gida uku, kashi ɗaya idan ya wuce to lokaci muktari na sallan isha ya wuce kenan. Wasu buhi, lokaci muktari na sallan asuba kuwa bil fajiri, da hudowan alfijir ne a sadiq na gaskiya. Alfijir kala biyu ne. Akwai alfijir wanda zaka ga ya taso da haske, ƙarshe zaka ga duhu ya biyo bayan shi, to wannan alfijir ɗin baya ba lokacin sallah ba ne. Alfijir na gaskiya shine alfijir ɗin da in ya hudo zaka ga haske ya biyo bayan shi, haske yana ɗagowa yana ɗagowa har zaka ga gari ya waye, to shine alfijir na gaskiya, shine wanda in ya hudo zamu ce lokacin sallan asuba yayi kenan. Daga wannan huduwan alfijir ɗin ilal isfari, har zuwa wayewan gari al'a'la maɗaukaki, lokacin da gari zai waye tas kana hango mutum a nesa, har zuwa wannan lokacin lokaci muktari ne na sallan asuba. Wal afdalu, amma abin da ya fi attagalisu biha shine a yi jijjifi da sallan asuba, ma'ana a yi shi tun duku-duku kafin gari ɗin ya waye.
Shi ya fi. Amma ko da gari ya waye mutum ya yi sallah asuba, an dai rana bata hudo ba a wannan tsakanin daga ainihin hudun alfijir zuwa wayewan gari, ya yi sallah a lokaci muktari. Wa ta'jilul maghribi, hakanan abin da yafi shine a gaggauta sallan magaruba, kar a jinkirta ta. Wa ta'khirul bawaqi, hakanan abin da yafi shine a jinkirta sauran sallolin, banda magaruba, banda sallan asuba, sauran duk ana so a jinkirta su. Fi masajidil jama'ati, a masallatai na ainihin jam'i, masallatai da ake taruwa a jam'i, ana so a jinkirta sauran sallolin. Amma har a masallatai da ake yin jam'i, in sallan asuba ne ko sallan magaruba, ana so a yi su da wuri, a gaggauta su. Kuma a masallatai ɗin ma ƙadiran, a jinkirta gwargwadon da la yadurru bihim, ba zai cutar da jama'a ba, a ɗan ƙara lokaci yadda mutane za su zo su samu jam'i kuma ba za su cutu da wannan jinkirtawan ba. Wal ibradu bi zuhuri, kuma abin da ya fi shine sanyayar da sallan azuhur fil harri, a cikin zafi. Lokacin da ake tsakiyan zafi ana so a zuhur a sanyaya ta, a bari sai ranar ta ɗan yi sanyi sannan a yi ta. Wa fi ibradil munfaridi qawlani, an yi magana biyu cikin sanyayawan makaɗaici. Wajen masallaci kam wannan babu ƙaulan wahidan, kawai in a masallaci ne da lokacin azahar, in lokacin zafi ne ana so a bari rana ta ɗanyi sanyi. Amma idan mutum shi kaɗai ne zai yi sallan azahar, yayi a farkon lokaci ko kuma shi ma ya bari sai ta ɗanyi sanyi, shine aka yi ƙaulani. Wasu malamai suka ce ko da shi kaɗai ne ya bari sai ta ɗanyi sanyi, wasu suka ce a'a, shi kaɗai ne ya yi sallah a farkon lokaci shi yafi. Wa man shakka, wanda yake shakku, fi dukhulil waqti, cikin shigan lokaci, yana shakkun lokacin nan yayi ne ko bai yi ba, lam yusalli, ba zai yi sallah ba, dole sai ya tabbatar da lokaci yayi. Wal yajtahid, yayi iya ƙoƙari wajen gano lokaci yayi, wa yu'akhir, kuma ya jinkirta sallan, hatta ya tahaqqaqa, har sai ya tabbatar da lokaci yayi sannan yayi sallah. Aw yaghliba ala zannihi dukhuluhu, ko kuma shigan lokacin yayi rinjaye a zaton shi, ya jinkirta lokacin da a zaton shi dai yana tabbata, yana ƙarfafa zaton cewa yanzu dai lokaci yayi, sai yayi sallah. Amma ko da a haka, tunda ba tabbaci bane, fa in tabayyana alwuqu qablahu a'ada. Ko da a ƙarfin zaton shi yana ganin lokaci yayi, bayan yayi sallan sai daga baya ya bayyana cewa yayi sallan kafin lokaci ne, to a'ada, dole ya sake wannan sallan. Wa yudrikul ma'azuruna, masu uzuri suna riskan sallah. Masu uzurin su ne kamar haka: alha'idu tatahharat, mace mai haila da ta yi tsarki. Misali, mace mai haila mun ce sallah ya faɗi a kanta, sai lokacin da jinin ya ɗauke ta yi tsarki sannan za ta yi sallah, kuma ba za ta rama ba. Kaga ita mai uzuri ce kenan idan jininta na haila ɗin ya ɗauke ta yi tsarki. Wal majnunu, da mahaukaci da ya farfado, wal mugma alaihi, da wanda aka sumar da shi, yufiqani, da suka farfado, wasabiyu ya hatalimu, yaro ƙarami da ya balaga, wal kafiru yuslimu, kafiri da ya musulunta. Kaga wayannan ai duk suna cikin uzuri ne wanda in lokacin sallah ya wuce a wannan halin sallah ya faɗi a kansu. To shine yace suna riskan az-zuhuraini, az-zuhur da la'asar, li baqa'i khamsi raka'atin, ga wanzuwar raka'a biyar, ba da taharati wa sitri, bayan sun yi tsarki sun sa sutura. Yanzu misali, mace ce jininta na haila ya ɗauke. Lokacin da jinin ya ɗauke, ƙaddara da za ta tashi ta yi wanka ta sa sutura, za ta iya samun raka'a biyar kafin rana ya faɗi. Sai mu ce to fa ta riski azur da la'asar, dole sai ta yi su. In ma ba ta yi ba ranar ta faɗi, ana binta azur da la'asar, dole sai ta yi. Wali salasin, idan kuma saura bai wuce raka'a uku ba kan rana ta faɗi, fi safari, a cikin tahiya, shi ma ta riske su. Tana kan tafiya, dama ita sunnan ta raka'a biyu azhar, biyu la'asar ne, za ta iya raka'a uku kafin rana ta faɗi. Sai mu ce to azur da la'asar dai ya riske ta, dole sai ta yi su, ko da ranar ya faɗi sai ta rama su. Walidunihinna, idan kuma lokacin da uzurin ya gushe ƙasa da adadin da muka faɗa ne, misali mazaunin gari zai iya riskan ƙasa da raka'a biyar kan rana ta faɗi, ko kuma matafi zai iya riskan ƙasa da raka'a uku kafin rana ta faɗi, ila raka'atin, har zuwa dai saura bai wuce raka'a ɗaya ba rana ta faɗi, sai mu ce asaniyata, Ya riski sallah na biyu, sallah na farko ya wuce a ainihin yana cikin uzuri. Kamar mace mai haila, jininta ya ɗauke, da ta ƙaddara za ta iya yin wanka ta zo ta samu raka'a huɗu ko uku ko biyu ko ɗaya, amma ba zai ta samu raka'a biyar ba. Sai mu ce azahar ya wuce tana cikin jini, yanzu la'asar shi ake binta, dole za ta zo ta yi shi, in ya wuce ma za ta rama. Shi yasa ya ce asani ya tafaƙat, sallah na biyu kaɗai yake kanta, na farkon ya wuce. Wannan inda muka kaddara azur da la'asar kenan. Wali arba'in, idan kuma saura raka'a huɗu qabla alfajir, kafin huduwan alfijir, uzuri ya ɗauke yadda da zai yi wanka ko za ta yi wanka ta zo ta tsaya saura raka'a uku, saura raka'a huɗu alfijir ya hudo, sai mu ce al'isha aini, ta riski magaruba da isha, dole sai ta yi su. Walidunihinna, idan kuma ƙasa da haka ne, al'akhirata, ta riski sallan ƙarshe ɗin. Wata skudul ulayani, wayancan na farko ɗin ainihin sun faɗi a kanta kenan. Kaga lalle lalle ne irin wannan karatun mu kula da shi, saboda abu ne wanda yake faruwa yau da kullum, kuma wajibi ne akan ka kai miji ka koya wa matarka, don ibadanta yana wuyanka, dole ka koya mata, tunda jinin haila mafi yawan mata kowace tana yi. To ga ka'idan yadda in jinin ya ɗauke dole ta auna, saboda kar salloli ya zo ya taru a kanta ita bata sani ba, babu kafara na sallah, dole sai yinta. Saboda haka lalle lalle ne mu kula da irin wannan ainihin karatu, saboda mu san yadda za mu bauta wa Allah mu samu muwafaka. Za mu dakata a nan saboda ainihin lokacin mu yayi. Alhamdulillah, abinda muka yi daidai Allah ka ba mu ladan shi, abinda muka yi kure Allah ka gafarta mana. Allah ka ba mu ikon yin aiki da abinda muka karanta, kuma Allah ka sa mu yi muwafaka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
إليك أنت صباحي مصفد بمسايا، فاسكب ضياءك إني ظمآن ضل صدايا. إليك أنت صباحي مصفد بمسايا، فاسكب ضياءك إني ظمآن ضل صدايا. لم أدر من أي نبع أسقي جنين الركايا، والشط لا ما فيه يطفي اللظى في حشايا. رحماك يا رب إني وزورقي والخطايا، في لجة ليس فيها من الضياء بقايا، جفت وغاضت ولكن ما زلت أزجي رجايا. يا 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 رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي. من نعم الله الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل من